Da mataimaki ba. Allah ya taimaka mun, ban cewa wani zo kamun ba. Wasu ma da suka yi a kafinmu ba su ji da daɗi ko kaɗan ba. Haka mu ma mun riƙe ba don mu ji daɗin rayuwa ba. ‘Yan uwa, ga wani bayani bai cancanta na tsallake ba. Mabiya tafiyar ma'aiki da ‘ya'yayensa, mu ƙara duba. In dai na yi kuskure kafin na yi, to na fara tuba. Na tafi sosai a alin nubuwa, ba zan waiwaya ba. Tafiyar alin nubuwa da ka shiga to ka auri ɗaci. Na rantse ma da Allah, cikinta ake samar da ƙunci. Wataran maganar mutane ni ta sha ta na ni bacci. Kuma ga ƙunci na jarrabawar Allah, Allah samu daici. Da yawa a cikin masoya suna son tafiyar ba azanci. Wani ma sai ya shigo ya fara a kasa mai talauci. Wani ma da iyayensa in ya fara zai koma maraici. Ba abin da ba a yi, ‘yan uwa, mu dai kuma ƙara naci. Ga wani daga gun iyayensa ne za ka ga an takura mai, wani ma daga ‘yan uwa ne shi kuma suke ƙuntata mai, wani ko daga malamansa ne shi ma suke gallaza mai. Ɗan uwa, daure, daure, wataran za ka ga babu komai. Ta dalilin ka shigo tafiyar wasu ma ke raba aure. Wani ma an ɗaura auren ana ji sai a hana ya tare. Wallahi akan tafiyar nan sau da yawa an saki amare. Kar ku damu ‘yan uwa, ko me aka yi ma to ka daure. Wani ma a cikin da'irarsa ne wasu sun so wasu sun ƙi. Wani mai mulkin akan Ahlul Baiti sai a ƙwace mulki. Wani ingantaccen mutum a dinga kiransa da bai da tsarki. Ba abin da ba a yi, wai nan duka dan ‘ya'yan ma'aiki. Ni babu abin da ke ba na haushi in ji kamar na faɗi. Sai na ji suna batun wai muna yi don a ba mu kuɗi. Duk domin dai su dame mu sai mun bar ta suke ta kauɗi. Sun manta akwai bala'i raba mai so da abin muradi. Bara ku ji kan Imam Ali, ni zan iya ƙyale ubana, sannan kan Faɗima tsaf zan iya ƙyale mahaifiyana, kuma kan Hassanan da Zainaba zan bar dangi ku ta jina, kuma kan sauran a'imma kakaf zan ƙyale ‘yan uwana. Duk wanda na samu bayani ya cuce su ba za na so ba. Komai girman shi ko ɗan waye bai zama mumini ba. Me yasa da Annabi ya ce a so su ba a ce ba za a so ba? Sai nan bayan wafatinsa za a haɗe a yi musu azaba. Wani zamani muke ta shiga, wallahi abin da haushi. Sai wanda ya cuci Annabi da ‘ya'yayensa ake ta kishi. Ko me aka yi wa Annabi a da wani shi yau ba ruwan shi. Kuma ga wato azziruhu wato waƙiruhu tana ganin shi. Ina cigiya duk mumini ya tsaya zan tambaye shi. Tambaya guda 15 kowa nan zan yi mishi. Kuma kowanne idan ya ji to amsa na biɗa a gunshi. In dai Annabi ne jagoranka a nan sai ka ji haushi.
In tsaya bayan wafati me ya dinga sa Zahra kuka? Kuma ga man kuntu maulahu malam ban amsa da kanka. Kuma hubbu nabiyukum wa hubbu ahli ya kai tarbiyarka? Me yasa maganar Ahlul Baiti ta yi daidai da ta annabinka? Me yasa Ahlul Baiti ba su daɗi sai da yawa mu duba? Me yasa Ahlul Kisa'i ban gansa a raudar shugaba ba? Me yasa kuma duk kashe su aka yi kuma ba laifi suka yi ba? Me yasa kuma duk musulmai suka yi kisan ba kafirai ba? Me ya kawo walkafu in dai ba rainin hankali ba? Me yasa ba a kula da su ko dai ba a bi ta shugaba ba? Me yasa mabiyansu mu ne kaɗan ko ba a bi mamallaki ba? Me yasa ya so su ba a so su ba ko ba sunna ake ba? Me yasa duk wanda ya fahimci Ahlul Baiti ba zai saki ba? Me yasa ba a so a'imma ba ko annabi bai ce a so ba? Me yasa marawaitanmu ba su rawaita daga jikan Nabi ba? Amsa suka samu kanka in baka zama munafiki ba.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya ce ma Amirul Mu'minin, ya ce ina son, ya ce ka yi tunanin abin da ke faɗa. Ya ce eh, shi ya zartar da shawara da yana so. Ya ce to ka shirya ka zai ma musiba. Musiba ne kaza, kamar za su zo suna bibiyan juna, wannan bayan wannan. To gwaje-gwaje ne dama akwai wani da kan ta mutane ɗan bayan wani littafi yana nan, Tamhis, at-Tamhis. Yana nan, wannan sun sa shi a Tuhfatul Uqul an al Rasul. Akwai da shi a Tuhfatul Uqul an al Rasul. Akwai su samarin sharifai da suka taɓa zuwa, suka ce sukan je su gaida iyayensu sharifai haka, su samari ne. Wanne ya kamata su yi? Sai ce musu lalle su kai musu Tuhfatul Uqul an al Rasul. Don kwaɗin a'imma ne. Sun ce to littafin bayan an yi haɗa littafi biyu, akwai wani littafi sunansa Tamhis. Kun san Tamhis, wa yumahhisal ladina amanu wa yumahhisal kafirin. Tamhis da tamyiz don za mu yi cewa zai tantancewa, wato Allah ta'ala yakan sa jaraba ne don ya tace. To tatan nan fa don a kwakwashe bargurbi, a kwashe, a watsar, kamar yadda muka san ake yi ta, ina ce mishi tankaɗe. Ina aka tankaɗe da aka rere a fitar da su, kamar yadda aka tsintsince, kamar in a tsaba ne aka yi tankaɗe, ana tsince tsakuwa ne da abin da dai ba buƙata ce. In tsaban dawa ne, kila wake ya shiga. Ka san wace wake ɗaya na ɓata gari ko? In aka yi tankaɗe za a ciccire da ƙasa da sauransu. To haka nan tamhis abin da ke za a tantancewa ne. Allah kuma ya ce, ko kuna tsammani ne Allah zai bar ku bayan kun ce kun imani bai jaraba ba? An jaraba na farko. Haka hanya ta gada. To yanzu alhamdulillah za mu iya cewa jarabawoyi kam sun tafi, tun an yi su, an yi su, an yi mana farko kuma ana yi mana. Dole su sai an daure. Amma wada ba don dauriyan wasu ba, da san ma babu wannan hanya. Don duk yunƙurin da aka yi, ai a kawar da hanya, a kawar da hanya, a rufe da ƙarfin tsiya. Wani ranar Juma'a yana, ranar Ashura yana magana mai abaitu illa dafanan dafanan. Zai dafana Muhammadu Rasulullah. To Allah bai yarda ba. Ba abin da ba su yi. Su dafane, ba abin da ba su yi. Kai sun yi ƙoƙari kamar an su. Kai shaidan akwai shi da ƙoƙari. Amma strategy ɗinsa kamar yadda Allah ce da'if ne. Wa qalu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Da'if ne, shi ke tunanin shi guda ɗaya ne rak. A kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, kenan. Kun taɓa ya taɓa tunani da ya wuce wannan? A kashe kawai. Duk wani wanda yake kira a kashe shi kawai. Shi kenan. In annabi ne bai na sai shi a kashe shi, in mai da'awa ne a kashe shi, in bawan Allah ne a kashe shi. To kuma akwai wani mai Ikbal ya kawo wani jawabi mai ɗan tsawo na wani da cikin a'imma, na jin ko Imam Kazim ne ya rubuta ma wani dangane da 40. Yana ya kawo shi na 40, yake cewa ainihin maganar da ɗan tsawo, yana batun dole ne in dai mutum Mumini ne sai an gwada shi. Ya ce ko da mutum mumini zai tafi tsauni, ƙungurmin daji, hau kan tsauni ya zauna, sai Allah ya tona masa kafiri ko munafiki ya cuce shi. Dole ne kawai, da lazim ne, jarabawa dole ne. To haka nan kuma dauriya kuma ya zama dole, mafitan kenan kawai. To amma da muke cewa, to kaga dauriyar na farko da suka dinga daurewa, suka tsaya suka nace har abin ya wanzu, har yanzu ake cin gajiyarsa. Na farko ba ƙaramin dauriya suka yi ba. A sahabban Amirul Mu'minin bin su fa aka dinga yi, aka duk da yarjejeniyar da Imam Hassan ya yi da su cewa ban da bi ta da kulli ga sahabban Amirul Mu'minin, aka yarda, amma ina aka dinga bin su bita da kulli, ba a ƙyale kowa ba, farautarsu aka dinga yi. To har ma an shekarun da ainihin son Ali ma kawai, su aka a ce ana son Ali, har ana kai tsegumin cewa ana tsammanin a zuciyan wannan akwai son Ali. Wanda aka ce aka ga shi ya zama yana kuka, aka ce mene? Ya ce ya ji a kasuwa wasu suna cewa ana tuhuman babansa fa yana son Ali. Tuhuma kawai wai yana son Ali, sai a bi shi. Ko wani mawaƙi da ya zo ya rera ma wani sarkin musulmi waƙa, aka ce ahsantum, ahsantum, aka ba shi kyauta. Da ya tafi sai suka ce ranka ya daɗe, a zuciyarsa akwai son Ali. Ya ce haba. Ya ce a je a kashe shi. Wai ana tsammani a zuciyarsa akwai son Ali. Aka bi shi. Aka bi shi ya je aka samu, aka je garinsu, aka samu ya mutu. Ya suka ce ranka ya riga ya mutu. Suka shi ne ba ku tona kabarin kun ɗauko man gawan ba. Akwai wani wanda shi kuma aka bi shi kan yana son Ali. Suna ta bin shi har ya ga kogi a gabansa. Ya ga ba shi da mafita, ga waɗannan suna da makamai, sai ya tsunduma a kogi. Haka nan ya cika. Kan duk za su sassare shi da shi kenan suka ce ko ya fito sai sun sare, ko da ya yi bambaro ruwan ya ci sai da suka sassara. To yana son Ali. Wai tsegumi ake wai ana tsammanin mutumin nan fa yana son Ali. Oi, ka san wannan zamani abin ya tsanani. To kaga da a ce ba don kiyayewan Allah ba, ai da tuntuni an rufe wannan kakkakaf, an nema an rasa, saboda abin da waɗannan suka yi. Sun yi aiki, sun aikata, amma da yake ta Allah ba ta su ba, abin ya yi bambaro. Yanzu abin ya riga ya bambaro. Yanzu masoya Amirul Mu'minin suke da izza ko. Yanzu duniya, kafircin duniya da ko munafincin duniya duk tsoron su yake ji. Allah ya ɗaukaka su, izza ɗin ya zama tasu. Ana ji ana gani. Kuma wannan alƙawari ne na Allah da ya cewa mabiya wannan gida Allah ta'ala zai yalwata su, yukathiruhum ba'da al-qilla wa yu'izzuhum ba'da dhilla. To zai yawaita su bayan ƙaranci, kuma zai ɗaukaka su bayan ƙasƙanci. To da sun gamu da ƙaranci da ƙasƙanci, an sha wahala. To yanzu yawa na zuwa. Ko wannan 40 da muke faɗi alama ne na wannan yawa. Kasara ba'da al-qilla, yawa bayan ƙaranci, sannan kuma izza bayan zilla. Yanzu gashi muna iya ganin a yanzu za a ce maka wace ƙasa ce super power? Wace ƙasa ce super power? Za a yi ta gunaguni. An sani sarai. Duk wanda suke kiran kansu super power, duk suka je suna neman su tare wata wanda ake ce mata ita super power. Duk suka tattaru. Yanzu suna nan, aka yi masu duka, suka ji duka daram. Yanzu kuma suna jin tsoron wata duka. An ce Iran na da wani makami. Shi makamin ba irin wannan ne da aka harba ba wancan karon ba, wanda ake ganin shi gashi ne yana zuwa. Shi sama yake yi. Can, sai ya je can sararin samaniya, sai ya daidaici inda aka saita shi, sai ya sauko a daidai wurin, kuma yana gudun walƙiya ne.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Gudun walƙiya yake, saboda ba yadda za a yi a gan shi kawai, za a ji dam ne kawai. Kuma ba za a gan shi lokacin da ke so, ya je can sararin samaniya nesa, sai ya faɗo inda ake so a gudun walƙiya. Kusa kowane ne da amfani da. Yanzu kowa yana neman, kowa ya ɗauki yar jakarsa yana neman inda zai rufa, mai sabin da za a rugurguza mai za a yi ne, ba su sani ba.
Ko zama a cikin zulumin nan ya ishe su. Suna nan yanzu su wayannan masu tsokanan faɗan suna nan suna kwana a rami. Har sun ayyana ma wai sun yi meeting ɗin cabinet ɗinsu, amma wai a ƙarƙashin ƙasa. Wai wannan farko lokacin da suka yi saboda dalilan tsaro a ƙarƙashin ƙasa aka yi. Ji dama can ƙarƙashin za ku yi kuke ƙarya mu kawai. Yanzu su ne suka ayyana da bakin su a ƙarƙashin ƙasa suke nan. To yanzu duk kowanne ya koma ƙarƙashin ƙasa. Ana jin tsoro. To kaga izza ne wannan, izza ne kuma kaɗan kenan insha Allah. Yawa bayan ƙaranci, izza bayan zilla insha Allah. Kaman ya zo insha Allah. Sannan kuma da bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami faraji. To shi wannan nasara halif ɗinsa ne, ba yadda za a yi a murƙushe, za a yaƙe shi, amma ba za a murƙushe shi ba, ba kuma za a yi masa alƙawarin Allah ne. Sai zai fi ƙarfin duk maƙiya, sai duk duniya ta bi shi. Addinin annabi ya dawo ya kafu daram. Wannan alƙawari ne na Allah. Na ga wani ɗan clip wani mutum Algeria ya yi, ina jin shi Sunni ne, amma a cikin maganar sai yake cewa me yasa a ra'ayinsa ya ce me yasa mazhaban Shi'a duk abin da aka yi ba ta ɓace ba, mazhaba ya ce. Mu a wurin mu mazhaba ɗin a cikin Shi'an akwai mazhaba, akwai firka, akwai irfani wanda wasu ke a duniyar suna ake ce mishi tasawuf ko isa irfani. To duk akwai a cikin Shi'a ɗin. Da firka kalamiya, imamiya ake ce masa, da mazhaba Ja'fari ake ce, akwai kuma irfani, akwai ma'arifai daban-daban da wanda suke da hanyoyi irin nasu. To sai ya ce mazhaban Shi'a, na ga muku nasa kalma ne. Ya ce aka yi wannan mazhaban Shi'a ɗin yawansu duk abin da aka yi bai ɓace ba. Sai ya ce abubuwa uku ne ya fahimta. Na ɗaya ya ce tamassuki da wasiyan annabi na man kuntu maulahu fa hadha Ali. Ya ce duk gaba ɗayansu sun riƙe wannan kan. Ya ce na biyu, riƙo da Imam Mahdi da cewa yana nan tafe, zai kafa daula, kowannen su yana zaman jira na wannan kuma yana da fata. Ya ce wannan ya riƙe mazhaban nasu. Sannan na uku ya ce suna da wannan ra'ayi na marja'iyya. So a wurinsu komai za a yi sai kowa dole ya zama yana bin malami wanda ya kai miƙidarin za a ce mishi marja'i. To kaga su sauran, zai ce to sauran wa'annan abubuwa guda uku su yasa duk juyin duniyan nan ba ya iya musu, suna nan kyam. Tamassuki da wasiyan annabi na man kuntu maula, sun riƙe amirul mu'minin kam, kuma da tunanin shi Imam Mahdi da kuma riko da maraji'ai. Don ce to wani abin da baka sani ba, shi ba muna jiran Imam Mahdi ba, muna bin shi. Yanzu haka shine imam ɗin zamani, sahibin zaman.
Muhammad wa
Ba muna jiran ya bayyana ne mu bi shi ba, shi muke bi, kuma shi ke gudanar da al'amuranmu. Saboda haka mutanen da suke ta surutu ce ba su da shugaba, su ku ne ba ku da shugaba. Mu ba mu da matsalar shugaba, mu muna da shugaba. To sai ce to ai shugaban naku ba san inda yake. Eh, ba ku ne ba ku san inda yake ba, ku ne ba ku san inda yake ba. Saboda haka duk ba ku sani ba zai zama babu ne. Ku ne ba ku da shugaba. Kai ba kai da baka da shugaba, ya za ka san inda shugaban wani yake? Ina ruwanka da inda mu ne ka ji muna cewa ba mu san inda shugaban mu yake ba. Shi ke gudanar da al'amura. An fahimta, shi ke gudanar da al'amura, yana nan yana muraƙaban duk. Wani karanta littattafan malaman mu za ka ga wannan. Akwai Sheikh Saduq da ya ce yana ɗawafi, sai ya ga Sahibul Asr wa Zaman, ce aka rubuta littafi, na ce ka rubuta, sai ce ai na rubuta, sai ce ba wannan ba. Na ji a muƙaddaman Sawabul A'mal wa Iqabul A'mal ne, sai ce to ga wanda za ka rubuta, rubuta. To kuma yakan riƙa muraƙaban abubuwa, ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza. Amma abin da muka ce shi ne ba mu yadda wani ya zo ya ce imam ya aiko shi ba. An fahimta? Ya ce imam ya aiko shi a gaya mana mu yi kaza, to shi ne babu. Amma ana ganin imam, ana ganin sa. Yakan ce maka kai kaza, eh, yakan ce ka bar kaza, eh. Amma yakan aiko ka je ka ce ka je mutane ya ce maka ka zo ka kira su ce mu yi kaza, a'a.
Sai in ya bayyana. An fahimta ai. To amma mu sahibul asr zaman wai yana nan da rai ne kuma yana tsakankanin mu ne, shi ke gudanar da al'amuran, yana kwakwafawa. In ya ga an yi ba daidai ba ya gyara. Akwai wani, na jin Shekul Mufid ne ya taɓa ba da fatawa dangane da idan mace mai ciki ta rasu, ya za a yi? Ana iya yanka cikin a fidda jaririn? Sai ce eh, sai a yanka ta ɓangare kaza don nan jaririn yake. A shi inda ya faɗi ɓangaren ba nan ne ba. Sai daga baya ga ya kuskure shi, ya halaka, ya halaka. Ya ce gashi za a ba da fatawa ba daidai ba, yanzu ake nan. Sai kwanaki baya fitowa karantarwa. Sai da na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Sai fito wani lokaci, ka san na tsallake muku. Ai ya ba da fatawan ne, sai wani mutum a cikin yana zaune sai ya ce mashi ai ba haka ba ne. Kaji, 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 kaji. Sai ga ya kuskure, wannan mutumin da ya gaya mashi Ya ce ya gaya mashi daidai.
daidai.
To shine abin ya dame shi. Ya ce da ba don wannan bawan Allah da ya gyara min ba, kaga na halakar da mutane kenan. Sai ya daina fitowa karatu. Ranar sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa, sai ga wani ce fito, mutane na buƙatar ka koya musu fiqh. Na ku koyar ma namu mu gyara. Kuskure. Kaga wa ya gyara masa kenan? Idan an yi ba dai mu za mu muke gyarawa, saboda haka muka koyar da mutane. To kaga kenan su yana muraƙaba ba kawai akan maraji'an ba, har akan dukkanin mutane yana muraƙaba. In kai nasa yana muraƙaba, yana muraƙaban abubuwan da kake yana. Akwai labaruka dangane da wasu suna da yawa ne na wanda suka ga sahibul asr wa zaman. Ana cewa ba a yarda da shahada ba, amma shahada a ma'anan ya aiko ka. An bayyana ai. Don bayan gaiba ɗinsa sugura ya riƙa samun wakilai har guda huɗu, yana aiko su su gaya mutane. Wannan ne na bayan wakili na huɗu ya ce to daga yanzu babu sauran safara irin wannan. An fahimta ai. Kuma wanda ya da'awar mushahada ƙarya yake. Ma'ana wanda ya ce yanzu shi wakilin imam ya turo shi ya ce a ce ai kamar da wannan ƙarya. An fahimta ai. To amma wannan wani ne ya musulunta ya ce shi da ya yarda da shi a dina, amma shi bai da ko wani sahibul asr wa zaman ba. Ana dai faɗa ne dai. Ya za a ce mutum yana nan da rai kuma yanzu. To shi kenan ya je haji da shi da matarsa. Shekarun baya ne, ba kwanan irin yanzu da su mobile suka yawaita ba. To shi kenan sai matarsa ta ɓace a Mina. A Muzdalifa kai, a Muzdalifa. Ya neme ta ya rasa. Ka san lokaci a da ce in mutum ya ɓace fa sai ta yadda ta yi. A da, amma yanzu ana sa mara wani wurin da za a riƙa wanda ya nasa ya ɓace je. Duk da mobile, wani lokacin mobile ma yana ƙin aiki. Yakan ƙi aiki. Wani lokacin da muka je mu ma muna tafiya muka je ainihin muka kasa gane juna. Mobile ya ƙi aiki. Sai da aka daɗe sannan ya dawo, ba sabis ya dawo. To, yakan faru lokacin ballanta lokacin da ma mobile ɗin. To shi kenan dai a taƙaice matarsa ta ɓace, ya shiga mawuyacin hali. Wasu ba a haɗuwa fa sam sam. Wasu shi kenan sai dai su dawo hajji daga baya su ga kamar su tun su rabu tun a Mina ko a Arfa sun rabu da juna. Sai da ta yi. To shi kenan shi wannan da ya matarsa ta ɓace ya nemi inda take. To shi kenan sai ta ga wani mutum ya ce kina neman mijinki? Ta ce, sai ce biyo ni. Sai ko sai ce gashi, gashi can. Ta ji daɗi, ta ce kai ne wani? Ya ce ki ce mashi wannan da yake shakkan samuwansa. Ya zo ya ga, ya ce tun da yake bai taɓa gaya ma kowa ba, shi a ransa ne bai yadda akwai imam ɗin. Bai taɓa gaya ma kowa ba, amma yana shakka a ransa. Sai ya ce wani ya kawo ni? Ya ce wani ya kawo ki? Ya ce in gaya maka wannan da kai yin shakkan akwai shi ne, shi ne. Ya ce haba, shi bai taɓa gaya ma kowa yana shakkan sa. Irin wannan abubuwa ga abubuwa da rawayoyi wanda mutane za su gaya maka experience ɗinsu da daban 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 na ainihin ganin imam. Amma kamar da muke cewa ba mushahada a ma'anan ya aiko shi da saƙo ya gaya ma mutane ba. An fahimta ai. Yawwa, wannan sai in ya bayyana. An masa izini da bayyana. Amma tambaya yana nan? Eh, yana nan. Shi ke gudanar da al'amuranmu? Eh, shi ne. Wannan mamaki wanda ga makiya har suna karanta wannan. Lokacin da Amerikawa suka mamaye Iraq, wai suna tambayar mutane, yaushe kuka ga Imam Ali? Wanda yaushe ne kuka gan shi last? A ina? Wai suna neman shi ne wai su gan shi. Su ce, ai ba zai kasu muku ba. Sai ya murƙushe ku. Ai ba zai yiwu ba ne sam. Ba zai yiwu ba ne sam a yi masa saboda Allah bai yarda ba. Tabbatan tabbata addini kawai yana hannunsa, yana nan tafe ne daram. To haka kenan Batun Imam Ali ba kawai muna fata ne a nan gaba, duk muna da fata din. A'a, yanzu haka ma shi ke gudanar da al'amuran. Shi yasa kuma kaga al'amarin na tafiya lafiya lau. Duk abin da za a yi, an yi. Amma gwaji kam, kamar yadda mai waƙe yake tuna, lalle gwaji kam lazim lazim ne. Da zaran ka ce ka bi, to lalle shirya shirya ma masa'ib, ka kuma daddaure. Wannan kuma shi ne wannan dauriyar ita ce mafita. Aljanna kanta ma ladan dauriya ce. Salamun alaikum bima sabartum. Haka za su ce salamun alaikum bima sabartum. To kaga ai sabar ke ne kawo su nan kenan. Yawa wannan uqubar da.
Sallu ala Muhammad.